Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku. Barkanmu da wannan lokaci. Idan kai sabon zuwa ne, ma'ana yanzu ka fara cin karo da wannan bidiyo namu, to muna maraba da kai, muna maka fatan alheri, barkanka da zuwa. Idan kuma ku kun daɗe dama a ciki, ma'ana kuna bibiyan mu, to muna sai ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku ƙayatattun damarmakin karatu sahihai. To a wannan lokaci na samo ma 'yan uwana ɗalibai masu sha'awar ƙaro karatu wata dama na ƙaro karatun masters, ma'ana scholarship ne amma na masters a jami'ar Maastricht University wacce take ƙasar Holland, ma'ana take ƙasar Netherlands kenan. Kuma su wannan scholarship ɗin ne kawai zai ba da dama ne domin mutum ya je ya ƙaro masters ɗin shi. Amma wannan scholarship ɗin gaskiya ba kamar irin sauran scholarship ba ne da muke kawo a baya. Wannan scholarship ɗin gaskiya sai mutum kam ya tumbatsa a boko sosai. Dan sun ce suna neman ɗalibai masu hazaƙa. Kuma sun yi covering ma mutum kawai abin da zai biya kuɗin application fee ne da zai fara nema gurin neman makaranta. Application fee na €100, €100 kuwa duk da dai ban san yanayin canji ba yanzu, na tabbatar da €100 wurin 40,000 da wani abu ne. To shi ne, sai kuma kuɗin lafiya su za su biya maka, kuɗin makaranta su za su biya maka, kuɗin zama accommodation kenan su za su biya maka, sai kuɗin tafiya ma su za su biya maka. To a saboda haka 'yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Da fatan za ku biyo mu ku ga yanda wannan scholarship yake. Gashi nan Maastricht University Holland High Potential Scholarship. Gashi nan sun faɗa scholarship ɗin kuɗin shi ya kai €29,000 da ya ƙunshi kuɗin makaranta da wasu free waivers da wasu kuɗaɗe na wata da za su ɗan dinga biyan ɗalibai. Gashi nan sun faɗa wayanda suke wajen Tarayyar Turai, ma'ana ƙasashen da basa cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, ma'ana European Union, wanda basa ciki, kuma wanda za su yi karatunsu na masters. So gashi nan sun faɗi, sun ce wa yake da waye zai iya applying. Suka ce gashi nan dai da farko sai ka riƙe scholar, sai ka kasance kai ba ɗan ƙasar da ɗaya daga cikin ƙasashen da suke Tarayyar Turai ba. Gashi nan sun faɗa. Gashi nan sai ka kasance ba ɗan ɗaya daga cikin wayanda suke cikin Tarayyar Turai ba. Gashi nan shine mutum zai iya applying ɗin shi wannan scholarship ɗin. Gashi nan sun riga sun gaya mana. Gashi nan suka gaya kuma suka ce sai kuma za ka yi applying ɗin scholarship ɗin na shekara mai zuwa, shekarar 2023 zuwa 2022 zuwa 2023. Gashi kuma suka ce sai ka tabbatar da kana da duk wani abin da za a buƙata na scholarship ɗin. Kuma gashi nan suka ce gashi nan sai ka taɓa samu yawan sai ka kasance kana da digiri ɗinka. Kuma gashi nan sun faɗa sun ce kar mutum ya wuce ƙasa da kar mutum ya haura shekara 35 kafin watan September na shekarar 2022. Kuma gashi nan suka faɗa sai ka kasance ɗalibi ne kai mai hazaƙa, kuma kana ɗalibi ne mai hazaƙa sosai, ma'ana kamar ɗaliban waɗanda suke da maybe first class, second class dai da sauransu. Gashi nan sun faɗa lokacin da scholarship ɗin zai kasance. Gashi nan na farko wata 13, suka ce shi masters na shekara ɗaya kenan. Gashi nan kuma suka gaya na biyu wata 25, shekara 2, shi ma program ɗin ne na masters. Gashi nan sun faɗa abin da za su yi living expenses, gashi nan suka faɗa. Gashi nan €12,335 na mai wanda zai yi wata 13 kenan. Gashi nan shi kuma wanda zai yi wata 25, shi ma gashi nan euro dubu ashirin da uku Da 757. Gashi nan suka ce wanda za a biya ɗalibai wanda suke ƙasa, wanda zai wata 25 kenan. Gashi nan suka ce za a biya ɗaliban da za a biya ma ɗaliban. Gashi nan suka faɗa insurance ɗinka da sauransu. Gashi nan shi ma €700, gashi nan shi ma za su biya maka. Visa application cost, gashi nan kamar yadda za ka nema damar shiga ƙasan, gashi nan shi ma visa ɗin, gashi nan €195. Gashi nan biyan kuɗin makaranta, shi ma sun faɗa ya danganta da yanayi. Gashi nan suka gaya da academic ɗin. Gashi nan post academic training, shi ma ya danganta da yanayin wanda mutum ya zaɓa. Kuma sun faɗa a nan gurin akwai courses ɗin da, gashi nan a gurin nan sun faɗa. Akwai courses ɗin da mutum zai bayar, za su da lallai sai yana cikin courses ɗin da yake kafin su baka. To yanzu bara mu je mu duba courses ɗin mu gan su. Yauwa, gashi nan mun zo suka gaya ga courses ɗin nan da suke na shekarar da za su ɗiba. Gashi nan sun faɗa Faculty of Art and Social Science. Ga courses ɗin nan waɗanda za su nema, sai su je su dudduba su. Gashi nan suka gaya Faculty of Law, Shari'a, shi ma gashi nan suka ce Faculty of Health, Medicine and Life Science, shi ma gashi nan. Gashi nan suka gaya Faculty of Science and Engineering, shi ma gashi nan suka gaya Faculty of Physiology and Neuroscience, shi ma gashi nan. Faculty of Business and Economics, shi ma gashi nan. Waɗanda za su je su nema sai su je su duba. In Allah ya sa da course ɗinka a ciki da za ka yi masters ɗin, to sai ka yi apply. Allah ya ba da sa'a. Yanzu za mu ci gaba mu je mu duba wasu. Gashi nan application procedure. Za ka je masters program ɗin kenan, shi na wa'ancan course ɗin. Mutum zai je ya shiga kan portal ɗin, ya je kan course ɗin. In ya je kan course ɗin, zai je ya duba me da me ake da buƙata. Mutum zai fara zuwa ya fara process ɗin application ɗin. In mutum ya gama, za su bashi kamar wani username da password. Da an zo gurin cike application form ɗin za a yi, gashi nan sun faɗa. Ga participating in wannan ɗin masters program ɗin, shi ma gashi nan akwai abubuwan da mutum zai cike su. Gashi nan zai yi, gashi nan a wannan na step one kenan. Step two ma gashi nan suka ga za ka cike wannan application form ɗin. Ga abubuwan da shi ma suke da buƙata na a step two. Suna buƙatar CV. CV mutum, inda ta ina mutum ya fara karatun shi da dai sauransu har zuwa inda ya tsaya. Gashi nan shi ma suna buƙatar letter of motivation. Ga waɗanda suke bibiyan mu sun san yadda letter of motivation yake, tunda a baya akwai bidiyo ɗin da na ina ji bidiyo na na farko ko na biyu na explaining ɗin yadda letter of motivation yake. Gashi nan proof of academic excellence, to kamar misali makarantar ka ta yaba da ƙoƙarinka da sauransu. Shi ma gashi nan za ka tura musu. Sai suka ce personal financial need. Gashi nan suka ga mutum personal statement of financial needs. Kamar ka ce a wani abu da zai nuna musu tabbas kana da cikin buƙata. Kamar misali account ɗinka na banki, ka nuna musu cewar ga yanda yake, babu kuɗi a ciki ko da sauransu. Ko kuma dai wani abu, misali a ce mutum yana da wata nakasa ko wani dai abu kamar haka. To shi ma mutum zai nuna musu cewar gaskiya yana da buƙatar shi wannan scholarship ɗin. Akwai kuma reference letter. To reference letter kamar wani misali wanda kamar zai shige maka gaba a abun. Wanda suke bibiyan mu muma a gaba, wanda suke bibiyan mu su ma sun san yadda reference letter yake. Letter ne da za ka iya rubuta musu shi, misali ga wani ɗan uwanka ko wani wannan ɗinka, cewar shi ne zai kake tare da shi, to ko wani abu haka kuna tare da shi, shi misali ɗaukan nauyin karatun ka dai da dai sauransu. Shi ma za ka kuma a gurin reference letter suka gaya sai ka tabbatar da ka sa sunansa, misali lambar wayansa da email address ɗin shi da za su iya contacting ɗin shi. Yayin da muka magana akan wannan application procedure, gashi nan programs web page. Ga shi ma inda programs web page ɗin yake. Mutum in ka zo programs web page ɗin, gashi nan za ka ga courses ɗin. Kamar yadda muka magana wa'incan courses ɗin da suka sa. Sai ka tabbatar da courses ɗin da za ka yi yana cikin nan za ka shiga.
Ka karanta me da me suke da buƙata, ka cike musu, ka tura musu. In ka tura musu, ka jira lokaci ya yi tukunnan, ka jira lokaci ya yi, sai ka ci gaba da application ɗin. Gashi nan shi ma, gashi nan yanda application page ɗin yake shi ma, ga sunan dai courses ɗin da yawa. Mutum za ka ciccike shi, ka tura musu da shi su gani. Kamar yadda muka ce, a wannan za su ba in gurin cikewa, in ka gama cikewa, za su baka wani username ko password a haɗe. To shi username ko password ɗin shine zai baka damar ka zo gurin wannan student login ɗin kenan na makarantar, ka fara cuku-cukun neman shi wancan scholarship, shi wannan damar karatun. Kuma ga shi nan sun faɗi yanda abin yake da idan bayan ka cike. Suka ce ga shi nan na farko za a, ga shi nan za a yi the International Student Service Desk check application are complete. Ga shi nan 1 ga watan February za su dudduba in ka gama cikewa. 1 ga wata na biyu za su dudduba misali a department department ɗin da ka nema. Ga shi nan shi ma step na huɗu. Ga shi nan shi ma daga baya duk za su zo su dudduba wanda suke su reaching ɗinsu. Ga shi nan ma a baya fa an faɗa. Wannan za a kulle shi, wannan damar karatun na wannan scholarship ɗin za a kulle shi 1 ga watan Fabrairun shekara mai zuwa, ma'ana 1 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Don haka mutanenmu, sai ku dama ta zo, kayanku ya tsinke a gindin kaba kamar yadda muka faɗa a baya, sai ku zo ku yi applying. Idan ma da kwai misali wani abu da kake tunanin ya shige maka duhu a nan gurin ko wanda baka gane ba, gashi nan za ka iya reaching ɗinsu, gashi nan email ɗinsu, ka je ka musu magana, su ma suna nan shirye za su maido maka. Ina da wani abu, ban da wani abu, me ake ganin nake da shi wanda zai maye gurbin wancan? To shi ma gashi nan da a nan gurin ga email ɗinsu nan a sama. Za ka iya musu magana su turo maka. Kuma ni ma personal, ni ma za ka iya searching ɗina a sauran social media da sunan wannan channel ɗin da nake amfani da shi, shine sunan ragowar duka social medias ɗina. Za ka iya bibiya na, ka mun magana in akwai abin da ya shige maka duhu baka gane ba. In sha Allahu a shirye nake na baka dama. Na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci, sai mun haɗu a bidiyo na na gaba.